Shi yaro wayo ne da shi, hikima shi babba. Bari maimaita, yaro wayo ne da shi, hikima sai babba. Ina aka samu yaro ya yi abin da yana gan ya burge, amma da ya kai wata tako na rayuwa kurum sai ya gan ashe shirme ya yi jiya. Dole ya kamata mutum ya dinga yana kaskantar da kansa. Ka ɗauki kaskantar da kai, ka ɗauki tawalu'u, ka ɗauki ladabi, sai Allah ya ɗaukaka ka. Kada ka zamto kamar hayakin nan da ke hauhawa, da ya kai kasa sama kawai sai ya wase a rasa ma ina ya bi. Ka zamto kamar ruwa, ka zamto kamar iska, duk inda aka bi sai an shake ka, sai an ci amfanin ka. Wannan shine abin da manya suka faɗa. Yaro wayo ne da shi fa, hikima sai babba. Ta haka yaro ya san matsayinsa, wani abin sai ya ɗau lokaci, sabida abin da babba ya hango fa yaro bai isa ya hango ba. Wannan shine abin da ya bar ya zamto dole yaro sai ya taka sannu. Matsayin da kake fa kana gan ka kai ka kawo, amma da ka dan taka gaba sai ka gan ashe da can shirme kake yi. Haka za mu dinga muna ɗaukan karatu har Allah ya ɗauki rayuwarmu. Ta haka ba daidai ba ne mutum ya dinga yana rena matsayin babba. Dole fa za ka gan ka hangi wani abin, amma wani abin fa isasshe da cikakken hikima fa shekaru ke kawowa. Ta haka mu dinga takawa sannu sai Allah ya mana haka. Mai muke fada a wannan lokacin? Malam, kada ka daina gode wa Allah, sabida akwai mutane da yawan da ba sa gode wa Allah sabida abu ɗaya ne suka rasa a rayuwa, sai gaba dai su doke shi kamar Allah ya hana su komai a rayuwa. Malam, wani lokacin ka fahimci cewa fa kuɗi ka rasa ba arziki ba. Wannan shine saƙon da nake tattare da shi a yau. Na ce me? Kuɗi ka rasa ba arziki ba. Akwai bambanci tsakanin kuɗi fa da arziki. Allah ya yi alkawarin sai ya azurta kowa. Zarin Allah ya baka rayuwa, to sai Allah ya azurta ka don ka samu ingancin rayuwa. Amma ba dole ne Allah ya baka kuɗi ba. Don Allah mu fahimci wannan bambancin. Kowa fa sai ya mori arzikinsa, amma ba kowa ne sai ya samu kuɗi ba. Ta haka ka daina rashin gode wa Allah saboda ba ka samu kuɗi ba, saboda abu ɗaya ne fa kenan ka rasa a rayuwa fa, amma abubuwa da yawa ne Allah ya baka. Kada ka butulce wa Allah saboda ka rasa kuɗi amma ka samu arzikin rayuwa. Kana shaka wani baya shaka, Allah ya baka arziki. Kana tafiya wani gurgu ne fa, Allah ya baka arziki. Kana kallon masoyanka, kana kallon kyawun duniya fa, wani ya makance, Allah ya maka arziki. Malam, ka tashi ka ci abinci, wani sai da na'ura yake cin abinci, Allah ya maka arziki. Malam, kana magana wani baibai ne, Allah ya maka arziki. Kana jin zance masu kyau idan an yi maka su, wani fa kurma ne fa, Allah ya yi maka arziki. Malam, ka ɗau arzikin Allah, ka gode da Allah da abin da ya maka. Kada ka butulce mai da abu ɗayan da ka rasa a rayuwa. Abin da ke da ban tausayi, mutum habu zai rasa a rayuwa fa sai ya ɗauka ma kamar me ke mai daɗi ma a rayuwa. Ai Allah ya ki shi, Allah baya son shi, Allah ya hana shi komai, tare da cewa Allah ya bashi komar banda abu ƙwaya ɗaya. Wannan idan mutum kai haka, ka cika abbutulu. Kuɗi ka rasa ba arziki ba. Da za ka waiwayi rayuwanka, za ka san Allah ya yi maka arziki. Ta haka mu gode wa Allah da arzikin da ya muna, in ya so sai Allah ya kara muna. Wannan alkawari kenan fa na Allah fa, idan kuka gode min zan kara muku. Mu gode wa Allah mu ce alhamdulillah.